'Yan uwa musulmi, mu a yau tana magana ne kan irin shirin da ya kamata bawa ya yi domin huskantar watan Ramadan. Kamar yadda muka sani, watan Ramadan shine wata na tara a jerin watannin wato musulunci. Daga wannan wata da muke ciki sai watan Ramadan. Saboda haka yana da kyau duk wanda yake son ya ribaci watan Ramadan tun a cikin wannan wata ya kamata ya rigengento a wajen aikata ayyukan alkhairi, sai ya zama ko da zai shiga watan Ramadan ya saba da karatun Alkur'ani, ya saba da majalisin ilimi, ya saba da azumi. Ko da Ramadan zai zo, wa'annan abubuwan za su yi sauƙi gare shi. Imamul Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi daga Ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yakan yi yawaita azumi har ma mu ce ko ba zai aje azumi ba. Sannan wasu lokuta kuma zai aje azumi har mu ce annabi ya daɗe bai yi azumi ba. Sai take cewa ban taɓa ganin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya wato azumci wata guda ba ga baki ɗayansa in ba watan Ramadana ba, kuma ban taɓa ganin yana yawaita wato azumma ba sama da yadda yake yawaita azumi a cikin wannan wata da muke ciki. Kenan wannan hadisin, a ƙarƙashin wannan hadisin za mu fahimci abubuwa kamar haka. Akwai hikimomi a cikin wannan hadisi. Ɗaya daga ciki wato hikimar yawaita azumi a cikin wannan wata. Wata ne wanda mutane suke gafala a cikinsa. Mutane kowa yana can, wani yana tunanin ɗinkin da zai sa lokacin sallah, shine tunaninsa. Shirin da yake yi ya ma shiga adashi, in ya kwashi adashin zai sai ma iyali ne tufafi, zai yi kaza, zai yi kaza. Amma ya yi shirin huskantar ibada don ya shiga cikin bayan Allah da Allah zai ‘yanta a cikin daga wuta zuwa aljanna, bai yi wannan shirin ba. Amma in ka tambaye shi yanzu, ya riga zai ce maka ya gama ɗinki, aini na gama ɗinki. To kaga shirinsa shiri ne na gangan jiki, bai yi shirin zuciyarsa ba, wanda wannan shiri shine mafi alkhairi a gare shi. Saboda haka kuma wata ne da mutane suke gafala, kuma wata ne da mutane da ake bijirowa da ayyukan bayi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Usama ɗan Zaidu, Allah ya ƙara masa yadda, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya manzon Allah, ban taɓa ganin kana yawaita azumi ba sama da yanda kake yawaita azumi a cikin watan Sha'ban, wannan wata da muke ciki. Amsar da annabi ya bashi, sai annabi ya ce mashi wata ne da mutane suke gafala a cikinsa, wata ne wanda yake kasancewa tsakanin Rajab da kuma Ramadan, wata ne wanda a cikinsa ake ɗaukaka ayyukan bayi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ni ina son a ce ko da za a ɗaukaka ayyukana zuwa ga Allah in kasance mai azumi. Hikima ta biyu ya koyanwa musulmi, duk wanda ya kasance ana biyarsa azumin Ramadana da ya wuce, to wannan dama ce gare shi wato na ya ranka wa'annan azumman. Ilan ya sha azumin ne saboda rashin lafiya, ko kuma mace tana da juna biyu, ko saboda lalurar shayarwa, ko kuma saboda lalurar tafiya, ko lalurar haiza ga mata kenan. Sai ya zama wannan wata dama ce gare shi na yayi gaugawa ya ranka azumar da ake biyarsa kafin shigar wato watan Ramadan. Ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, tana cewa so da yawa wato ana biya ta azumin watan Ramadan, ba nakan samu damar ranka wa'annan azumman ba sai a cikin watan Sha'ban, bi ma'ana wannan wata da muke ciki. Sai malamai suka ce abin da yasa take wato jinkirin ranka azumi saboda haƙƙin mijinta shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan baya halatta ga mace ta yi azumi mijinta yana halarce, ba ya yi tafiya ba, azumi na nafila.
Face ta nemi izinin mijinta. Abu na gaba, ya ku wa musulmi, daga cikin fa'idodin da za mu samu a ƙarƙashin wannan, sai ya zama wato mutum ya yawaita azumi a cikin wannan wata, kuma ya kwaɗaitar da wato iyalansa a wajen yin azumin. Ko dai ka yi azumin ranko ne bisa ga abin da ka sha na azumma, ko kuma ka ranka ka yi azumi, ka yawaita azumi a cikin wannan wata bisa ga mustahabbanci kamar yadda muka ji. Hikima ta gaba, ya koyan uwa musulmi, idan mutum ya yawaita azumi a cikin wannan wata, to wannan zai sauƙaƙa mashi azumin Ramadana, zai yi sauƙi a gare shi. An ruwaito cewa magabata suna yawaita azumi a cikin wannan wata. Wannan zai ba da dama ya zamanto wato mutum ya saba da azumin, ko da za a shiga a cikin watan Ramadan ba zai ji wahalar azumi sosai ba. Abu na gaba shine yawaita karatun Alƙur'ani. Yawaita karatun Alƙur'ani. Na sha yin wannan tambaya cewa baka taɓa bin sallah ba ka ji cewa liman ya ƙage a cikin karatun Suratul Fatiha, an tada shi ya ƙi tashi. Me yasa? Saboda alal aƙalli ko baka yi nafila ba, a yini sai ka karanta Suratul Fatiha so 17. To wannan yawan karantawa, kana iya karatun da sauri ya zama karatun yana tafiya. To haka ma duk wanda ya yawaita karatun Alƙur'ani zai zama karatun ya yi laushi gare shi, ko da za a shiga cikin watan Ramadana zai iya sauka ɗai, ko ya yi sauka biyu, ko ya sauka uku bisa ga damar da Allah ya bashi. Haka ma mu koya tun daga wannan wata, mu koyi yin sadaka. Kowa ya san halin da ake ciki, babu lokacin da aka fi buƙata, aka fi buƙatuwa zuwa ga sadakanmu sama da wannan lokaci. Sannan gada ka ce idan ai maganar sadaka, abin da ke zo muna a cikin tunani shine cewa alhaji wani, honorable wani, amma ba haka ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa afdalu sadaqa juhdul muqilli. Mafi alkhairin sadaka, sadakar da Allah ya fi so, shine mai ɗan ƙaramin wato hali shi ma ya ɗiba daga abin da Allah ya bashi ya ciyar. Allah baya ɗora ma rai sai abin da take iyawa. Liyunfiqu zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Saboda haka kowa nan yana iya sadaka. Ko da da dabino guda, ka sawo dabino ka zo masallaci ka raba ma mutane, to idan Allah ya karɓan maka wannan aiki, baka san irin ladar da Allah zai baka ba. Mun san ladar da ke cikin wato mutum ya ba mai azumi abin buɗe baki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za a baka kwatankwacin ladarsa ba tare da shi kuma an rage masa ladar da za a bashi ba. Mudiba, babu wanda zai iya wato gaya maka adadin wato ladar da Allah zai ba mai azumi, babu wanda ya san wannan. Allah ya ce as-sawmu li wa ana ajazi bih. Azumi nawa ne kuma ni kadai na ban ma kaina sanin irin gagaruman ladar da zan ba mai azumi. To irin wannan ladar zaka samu idan ka ciyar da mai azumi. Kaga in kana maruwaci sai ka canza, wannan wata ba watan ruwa ba ne, wata ne na jinƙai, wata ne na sadaka, wata ne na kyauta, wata ne na baiwa. Allah ba mu ikon yi. Abu na gaba, mutum ya saba ma kansa tsayuwar dare. Mun saba duka ga an cika masallaci to ana ɗai ga watan Ramadan za a cika masallaci da mutum za a ƙare sallah. Ku diba, annabi ya tabbata a cikin hadisi, annabi ya ce man qama ramadana imanan wahtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Duk wanda ya tsayo watan Ramadana yana mai imani, yana mai ƙididdigar ladar da Allah zai bashi, to an gafarta mashi abin da wato ya gabatar na zunubansa. To wannan lokaci ne wanda mutum zai ribaci wannan dama. Ba ka da tabbas za ka ga shekara mai zuwa. Mutane nawa muka yi wancan azumin da su amma a yau ba ma tare da su. Wannan damar ta kuce musu. Kuma mu ne ke wasa da damar da Allah ya ba mu. Yanzu da za a ce a dawo da wanda an ka sanya a cikin kabari, a dawo da shi saƙon guda ko ƙyaftawar ido, wallahi sai ya zama ɗan aljanna in Allah ya so. Saboda shi ya riga ya fahimci mahimmancin lokaci.
Amma mu abinda mun ka iya shine zagin limamai a cikin watan Ramadan. Sanda ina jami'a ABU, ina liman, sai ka ga an ƙetare masallacin da nake ba da sallah, sai ka ji ana musu magana suna tuba tahajjud za su yi ba. Sai mutum ya je masallacin da in liman ya ɗauko suratul Fatiha bai tsayawa sai ƙarshe, ya haɗa da aya guda ya ruku'i, ka ji masallaci na amsawa amin. Kuma in ya gama tambayi shi ina zai je, zai je majalisa ya zauna ci gaba da hira. Shi ne kuma wannan wanda da Makka ya je ko Madina da shi za a wannan sallolin. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mutum ya saba ma kansa tsayuwar dare, wannan zai taimaka mashi idan an shiga watan Ramadana ya iya wa'annan azumma. Ni nan sai a ɗauko sallah inda ake irin wannan sallar, a yi rakwadin, a zo a kunna min da a ɓata min rai cikin Ramadan. Haka limamai ke fama. Ko da za ka zo 10 ga wata, 15 ga wata, masallaci tun ana sahu uku zai koma sahu biyu, a koma sahu guda, daga nan sai ka ga dattijai ɗaya za ka gani bayan liman. Wani tunaninsa zai yi tahajjud, wannan babu laifi. Wani kuma da niyyar tahajjud ɗin kuma sai ya shantake gaba ɗai bai raya daren ba. Saboda haka mu yawaita tsayuwar dare, wannan zai taimaka muna a cikin watan Ramadan. Saboda haka tun daga wannan lokaci mutum zai yi makai ne tsari, ka zauna ka yi makanka tsari. Wani abubuwa ne ka tsara makanka za ka aiwata a cikin watan Ramadan? Fa'idar yin wannan, da Allah zai karɓi ranka kafin shigo watan Ramadan, Allah zai baka lada wa'annan abubuwan gabaki ɗaya. Misali, ka tsara ma kanka za ka yi sauka guda, za ka yi sadaka kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza a cikin watan Ramadana, ayyuka na ibada. To ana cikin watan Ramadana sai Allah ya karɓi ranka, to Allah Maɗaukakin sarki zai cika maka ladarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu daga cikin bayinsa da za su shaidi wannan wata mai albarka. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon da damar ribata wannan wata da muke ciki domin mu samu sauƙin ibada a cikin watan Ramadan. Muna roƙon Allah, muna tawassuli da wannan yini da wannan lokaci, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu zaman lafiya a cikin wannan gari da ma garuruwan mu gabaki ɗaya, wayanda aka yi garkuwa da su, wayanda muka sani da wayanda ba mu sani ba, ya Allah muna roƙonka ka yi masu mafita. Masu yin wannan aiki in suna da rabon shirya, Allah ka shiryar da su. Idan ba su da rabon shirya, ya Allah kai ka fi sanin abin da ya dace da su, kai muna maganin su. Qumu ila salatikum yaghfirullahu lana wa lakum.